Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Ga labaran Al'umma TV, mai karanta muku Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya naɗa majalisar gudanarwar hukumar raya yankin Arewa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta musanta zargin shirya garkuwa da mutane a Abuja. Sanatoci sun haɗa kai kan 'yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomi. Gwamnatin jihar Kano ta jajanta wa iyalan 'yan sandan da suka rasu a hatsarin mota hanyar Zaria zuwa Kano. Hamas ta taya Hezbollah alhinin mutuwar Nasrallah. Ga cikakkun labarin. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya aike da sunayen shugabannin majalisar gudanarwar sabuwar hukumar raya yankin Arewa maso yammacin ƙasar zuwa ga Majalisar Dattawan ƙasar domin amincewa naɗinsu. Cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar, ya ce matakin na zuwa ne bayan sanya hannu kan dokar da ta amince da ƙirƙiro sabuwar hukumar. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
A ranar 24 ga watan Yuli ne Shugaba Tinubu ya sanya hannu kan sabuwar dokar. Mutanen da Shugaba Tinubu ya aike da sunayensu don jagorantar sabuwar hukumar sun haɗa da Ambasada Haruna Ginsau Jigawa a matsayin shugaban majalisar gudanarwar hukumar, Farfesa Abdullahi Shehu Ma'aji Kano a matsayin shugaban hukumar. Sauran mambobin hukumar sun haɗa da Dr. Yahaya Umar Namahe Sokoto, Honorable Aminu Suleiman Kebbi, Sanata Tijjani Yahaya Kaura Zamfara, Honorable Abdulkadir S. Usman Kaduna, Honorable Injiniya Muhammad Ali Wudil Kano, Shamsu Sule Katsina, Nasida Ali Jigawa. Sanarwar ta ci gaba da cewa ana sa ran sababbin shugabannin za su yi amfani da ƙwarewarsu wajen gina sabuwar hukumar. Khadija Sani Ibrahim, Labarun Al'umma.
'Yan sandan Najeriya sun musanta raɗe-raɗin zargin shirya garkuwa da mutane a jami'ar Abuja. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke shirin gudanar da bukukuwan cikar ƙasar shekara 64 da samun 'yancin kai a makon nan. A kwanakin nan zargin shirya garkuwa da mutane a jami'ar ya karaɗe shafukan sada zumunta. A cikin wata sanarwa da kakakin 'yan sandan birnin Abuja, Josephine Adeh ta fitar, ta ce rahotannin shirya harin ba gaskiya ba ne. Rundunar 'yan sandan Abuja na son fayyace wa al'umma cewa waɗannan rahotannin ba gaskiya ba ne, labarai ne marar tushe da aka ƙirƙira da nufin haifar da fargaba da tsaro a tsakanin mazauna Abuja da na jami'ar. Josephine Adeh ta ƙara da cewa tuni rundunar ta ƙara girke jami'an 'yan sandan da kayan aiki a faɗin birnin da kewaye. Ƙungiyar Likitoci ta Najeriya NARD ta sake yin kira ga gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro da su tabbatar da ganin an sako Dr. Ganiyat Popoola, likita a cibiyar kula da ido ta ƙasa da ke Kaduna, wanda aka yi garkuwa da ita fiye da watanni 9. Wakiliyarmu Hamidat Abubakar Ɗansadau tana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
An yi garkuwa da Popoola a ranar 27 ga watan Disambar shekarar 2023 tare da mijinta da ɗan uwanta. Yayin da aka sako mijinta bayan an biya kuɗin fansa, Popoola da ɗan uwanta sun ci gaba da kasancewa a hannun waɗanda suka yi garkuwa da su. Ƙungiyar ta gudanar da jerin zanga-zanga da kuma yi wa gwamnati barazana don ganin an sako waɗanda abin ya shafa. A taron shekara-shekara na ƙungiyar da aka gudanar a Abeokuta, jihar Ogun, ƙungiyar ta roƙi gwamnati da ta ƙara ƙaimi wajen ganin an ceto likitan. Wannan na daga cikin ƙudurorin da aka cimma yayin taron shekara-shekara na AGM da na kimiyya karo na 44 da aka gudanar a Abeokuta. Da yake karanta sanarwa da aka fitar a wani taron manema labarai, shugaban ƙungiyar na ƙasa Dr. Dele Abdullahi ya ce game da Dr. Popoola Ganiyat ya yaba wa gwamnatin tarayya da jami'an tsaro bisa ƙoƙarinsu wajen ganin sun ceto ta daga hannun waɗanda suka sace ta. Ya kuma yi kira ga gwamnatocin jihohi kan yadda doka ta ba da horo ga ma'aikatan lafiya, inda ya ce gwamnan jihar Bayelsa, Douye Diri ne kawai ya ɗauki irin wannan matakin. Hamida Abubakar Ɗansadau, Labarun Al'umma.
Kwamitin Majalisar Dattijai mai kula da sake duba kundin tsarin mulkin ƙasar ya kammala zamansa na kwanaki 2 kan gyaran kundin tsarin mulkin shekarar 1999 a Kano, tare da amincewa da sanya cikakken 'yancin cin gashin kai ga ƙananan hukumomi a cikin kundin dokokin ƙasar. Yayin da masu goyon bayan suka ce rashin tsaro zai shiga rugujewa idan aka samar da 'yan sandan jihohi, wasu kuma na cewa gwamnoni za su yi amfani da shi wajen tunkarar abokan hamayyarsu na siyasa. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Kwamitin Majalisar Dattijai kan Gyaran Kundin Tsarin Mulki da Mataimakin Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Barau Jibrin ya jagoranta, tare da haɗin gwiwar Cibiyar Bayar da Shawara kan Harkokin Shari'a ne suka shirya taron. Shugaban Majalisar Dattawa Opeyemi Bamidele (APC, Ekiti ta Tsakiya), tsohon babban mai shari'a Ali Ndume (Borno ta Kudu), shugaban kwamitin Majalisar Dattawa mai kula da harkokin kuɗi Sani Musa (Niger), Sanata Abdulfatai Buhari, Osita Izunaso da Ned Nwoko a jawabansu daban-daban sun dage cewa an daɗe da baiwa ƙananan hukumomi cin gashin kansu. A kan 'yan sandan jihar, Sanata Musa, wanda ya goyi bayan ra'ayin, ya ce idan aka yi magana kan 'yan sandan jihar, kowace jiha a ƙasar nan na fuskantar matsalar tsaro, kuma na yi imani cewa idan muka bi batun 'yan sandan jihar zai kasance mai kyau a gare mu. Sai dai Sanata Ali Ndume ya ce abin da muke buƙata shi ne mu ƙara wa 'yan sanda ƙarfin gwiwa tare da kyautata jin daɗinsu domin gudanar da aikin 'yan sanda mai inganci. A kan batun samar da ƙarin jihohi, Sanata Izunaso ya ce muhimmancin ajandar ƙungiyar Kudu maso Gabas a Majalisar Dokoki ta ƙasa ita ce ta tabbatar da adalci. Muna buƙatar ƙarin jiha a Kudu maso Gabas domin mu daidaita da sauran shiyyoyin ƙasar nan waɗanda duk suna da shida. Har ila yau, Sanata Nwoko ya ce ƙirƙirar jihar Nneoma a gare ni abu ne da ya kamata a yi, idan har jihar ce kaɗai aka samar a wannan lokacin, ba zan yi mamaki ba. An shafe kusan shekaru 50 ana zanga-zangar a jihar Nneoma, wannan shi ne mafi daɗewa a jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Sani Ibrahim, labaran al'umma.
An buƙaci al'ummar musulmi da su zamo masu koyi da irin halayen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen gaskiya da riƙon amana. Malam Nura na Malam Garba mai tafsir Gashuwa ne ya bayyana hakan a wajen bikin maulidin da ya gudana a garin Gashuwa. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, yana ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
Malam Nura na Malam Garba mai tafsiri Gashuwa ya ce mutane su yi koyi da irin halayen fiyayyen halitta manzon tsira annabin rahama, kana su guji yaɗa ƙarere a tsakaninsu.
Kana zaune kana shirya ƙarya, kana ganin ƙaryar kamar gaskiya ne. Wallahi tallahi, wallahi idan kai ƙarya kana nan kana nan, Annabi ya ce la yukazzibu al-kazibu hatta yaktubu inda Allahi kazzaban. Duk mai ƙarya baya yin ƙarya sai an rubuta ya gun Allah maƙaryaci ne. Haka duk mai gaskiya baya yin gaskiya sai an rubuta ya gun Allah mai gaskiya ne. Idan kai aka rubuta ka kan kai mai gaskiya ne, za ka mutu a cikin gaskiya. Amma in ka saba a ƙarya, wallahi gidanka sai ya rushe, duk arzikinka sai ya zama babu. Annabi ne ya gaya mana wannan kuma ba ma kokonto. Annabi ne ya ce la tastahayi min a'da'il qalili, kar kai kunya ba da kaɗan, fa innal hirmanu aqalla minhu. Ka hana din shine ya zamo illa. Dan Allah mutane ku daina ƙarya. Wallahi in kana ƙarya duk arzikinka sai ka tsaya ci.
Kwamishinan kasafi da tsare-tsare na jihar Yobe, Honorable Muhammad Garba Gagiyo, ya ce masu hannu da shuni su rinka tallafawa mabukata da gajiyayyu da masu ƙananan ƙarfi.
Ko shine maganar ciyarwa da aka yi na fursunoni. Wannan abu ne mai mahimmanci sosai, kuma ko ba maulidi ba, ina kira ga jama'a lokaci zuwa lokaci a dinga taimaka mutanen nan. Ina son yi wannan amfani da wannan dama in isar da gaisuwa Na mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni Ciroman Gujba da wannan jama'a, da kuma na sanatanmu Dr. Ahmad Ibrahim Lawan, Sardaunan Bade.
Alhamdulillah.
To, akwai ɗan jawabai da malam ya yi, ina son sake jan hankalin mutane, kuma gaskiya na ji daɗin wannan bayani.
Su ma wasu daga cikin mahalarta taron maulidin ga yadda suke cewa.
Ai maulidi mun fara shi akalla wannan shekara 17 ne muna yin sa, kuma a har kullum mukan samun ci gaba da sauye-sauye na zamani yadda abubuwa suke tafiya.
Irin da zan yi akan wannan maulidi wanda ya gabata na babban yayanmu kuma babban haziki masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A gefe guda, Malam Nura na Malam Garba mai tafsiri Gashuwa ya ce ya gode wa dukkanin al'ummar da suka halarci gagarumin maulidin da mauran da suka tallafa domin ganin maulidin ya gudana.
Alhamdulillah, kullum ci gaban da muke samu, da muna ganin irin wannan ci gaban ne a irin su jihar Kano da 'yan siyasar su da kuma sarakunan suna shiga harka addini. Amma mu a yanzu a nan jihar Yobe, gaskiyan magana, tun daga samun wannan Honorable Mai Mala Buni a kan gwamna, to mun samu sauye-sauye sosai na taimakawa da duk sanda za a yi taro na addini, in dai sako ya same shi, yakan tallafa wa mutane.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Wani magidanci da matarsa da 'ya'ya huɗu suka rasa ransu sanadiyar mota da ta danne su a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Marigayin, wanda aka bayyana mai suna Injiniya Hassan Taye Tona, ya haɗu da ajalinsa da matarsa da 'ya'ya huɗu a yayin da suke kan hanyar su ta komawa gida da yammacin jiya Lahadi. Allah ya ji kansu da rahma, amin. Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, amma kafin mu je hutun rabin lokaci, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya naɗa majalisar gudanarwar hukumar raya yankin Arewa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta musanta zargin shirya garkuwa da mutane a Abuja. Sanatoci sun haɗa kai kan 'yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomi. Idan muka dawo, za kuma ku ji cewa gwamnatin jihar Kano ta jajanta wa iyalan 'yan sandan da suka rasu a hatsarin mota hanyar Zaria zuwa Kano. Hamas ta taya Hezbollah alhinin mutuwar Nasrallah. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkamu da dawowa. 'Yan sanda sun yi hatsari ne lokacin da suke dawowa daga aikin zaɓen da aka gudanar a jihar Edo a makon jiya. Wannan na zuwa ne bayan awanni 14 da ziyarar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya ziyarci iyalan waɗanda suka rasu a ƙaramar hukumar Bichi. Walid Yusuf Hari, wakilinmu da ke cikin tawagar Gandujen, ya ruwaito mana cewa a yayin ziyarar Gandujen ya bayar da tallafin naira miliyan 20 domin taimakawa iyalan mamatan da waɗanda suka sami raunuka. A ɗayan ɓangaren kuwa, Gwamna Abba Kabir Yusuf tare da manyan jami'an gwamnatinsa sun ziyarci ofishin rundunar 'yan sandan Bichi domin yi musu ta'aziyya kan rasa abokan aikinsu. Gwamnan ya yi addu'ar Allah ya ji kan waɗanda suka rasu ya kuma baiwa waɗanda suka samu raunuka lafiya. Gwamnan ya kuma baiwa iyalan kowanne ɗan sanda da ya rasu kyautar naira 500,000. Sannan ya baiwa waɗanda suka jikkata kyautar naira 250,000 kowannensu. Sanata mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya, Sanata Abdul Ahmad Ningi, ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda ake aiwatar da wasu abubuwa a ɓangaren shari'a ba tare da bin doka da oda ba. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau na da ci gaban wannan rahoton.
Ɓangaren shari'a dai na daga cikin ɓangarori uku da suka haɗu suka gina gwamnatin Najeriya, sai dai fa ɓangaren na fama da tarin matsaloli da hakan ke ƙoƙarin tarnaki ga tabbatar da adalci ga al'ummar ƙasar. Hakan na daga cikin jawabin cikin wani ƙuduri na sanatan yankin Bauchi ta Tsakiya, Sanata Abdul Ahmad Ningi, da ya gabatar a zauren majalisar dattawa.
Straight that 6 years ago, you are no issue.
I had the opportunity of visiting a political friend.
Sanatan ya ba da misali da wata ziyara da ya kai ma wani abokinsa da ke riƙe da madafun iko a kimanin shekaru 6 da suka gabata, inda kawai bayan da suka gama gaisawa sai ya buɗe wani akwati ya bashi kyautar ex parte order har guda biyar, wato daman nan da take iya ba da damar ɗage shari'a. To shin ko hakan zai iya ba da dama ne da tabbatar da adalci wajen aiwatar da doka da oda? Wannan tambaya ce da Sanata Abdul Ahmad Ningin ya gabatar. Da yake tsokaci, shugaban majalisar dattawa Mr. Godswill Akpabio ya isar da saƙon ta'aziyya ne ga al'ummar karamar hukumar Ningi da kuma jihar Bauchi da ma ƙasa baki ɗaya bisa babban rashi da aka yi na sarkin Ningi, Alhaji Yunusa Muhammad Danyaya, inda ya ce wannan rashi ba karamar hukumar Ningi kawai ta shafa ba, ai Najeriya ne baki ɗaya, tare da umartan dukkan 'yan majalisu da su yi shiru na minti 1 domin mutunta marigayin. Akwai dai ƙudurori da dama da Sanata Abdul Ahmad Ningin ya gabatar domin ciyar da al'umman yankin Bauchi ta Tsakiya gaba da kuma tabbatar da cewar sun samu kyakkyawan wakilci a majalisar. Ko mene na ra'ayin al'umman yankin dangane da wakilcin Sanata Abdul Ahmad Ningi? Wannan tambaya ce da muka mika ta ga ɗaya daga cikin al'ummomi a yankin, Alhaji Juji Abba Kulo Misau.
Ningi kaga a harkan siyasa ba sabon kamu ba ne, ba bako ba ne a zauren majalisa. Yana da ƙwarewa kuma yana da ƙoƙari, kuma yana ƙoƙarin samar wa mazaɓansa hakkokinsu da yake majalisa. To Abdul Ningi, mu abin da muka ɗauke sanata ne na gabas maso arewacin Najeriya, saboda mutum ne ba ma iya hakkin mazaɓan Bauchi ta Tsakiya ba, hatta hakkin al'umma daga ko'ina suke. Abdul Ningi yakan tashi ya tsaya hatta lokacin da za a tantance wasu riƙe da mukaman gwamnatin tarayya, in sun zo ƙwaryar majalisa, Abdul Ningi zai musu tambaya saboda a tantance a tabbatar mutumin nan na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba.
A ta bakin Suleiman Hassan daga karamar hukumar Darazo, Sanata Abdul Ahmad Ningi sanata ne na nuna wa makwabta.
Alfaharin da muke da shi Sanata Ahmed Abdul Ningi na farko shine ba mu aiki wanda zai dumama kujera a majalisar dattawa ba, saboda Abdul Ahmad Ningi kaga irin ƙoƙarinsa da ya a baya a cikin shekara guda, abin da ya kawo ƙudurai daban-daban a majalisar dattawa. Wannan mu 'yan mazaɓan Bauchi Central muna alfahari da shi.
Ko zuwa yanzu ma dai akwai al'amuran ci gaba da aka kawo a yankin na Bauchi Tsakiya ƙarƙashin jagorancin Sanata Abdul Ahmad Ningi a ɓangaren noma, ilimi, lafiya da kuma harkar dogaro da kai. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Dan Hajiya Misau, labaran al'umma.
A jihar Taraba ana ci gaba da gudanar da bikin Mauludi. Wakilinmu daga jihar Taraba, Adamu Usman, na da cikakken wannan rahoton.
Zawayar Sheikh Usman Adam Wukari Madinatun Nasara Rubi da ke nan garin Jalingo ta gudanar da gagarumin bikin Maulidi, bikin wanda ya samu halartar manyan malamai, zakirai, sha'irai da dai sauransu. Zakirai sun ba da gudunmawarsu.
أبغي بها مؤملي. وليتني أدور ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فأهلا وسهلا، مرحبا ثم مرحبا، متى جاءنا المقصوص سري ومخلصي.
Ga jawabin shugaban Maulidi na jihar Taraba, Alhaji Abubakar Sa'ad, inda ya yi jawabin buɗe taro.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ƙara albarka a bayansa. Wannan a ƙoƙari da ake ta yi a kullum, maulidin wannan ƙofar gida yana ci gaba sai ƙaruwa yake. Muna fata Allah ya ƙara ma wannan halara.
Haka zalika Jauro Musa Abba Tukur shi kuma ya ja hankalin matasa ne da su ci gaba da neman ilimi.
Boko Haram Allah ya sare, amma da yake wasu ba tuba suke ba, an kawo kidnapping, kuma An tafi an zo batun maganar abinci babu. Amma mu sani ba mai babu, ba mai hana mu banda Allah, ba mai yaye mana wannan abu banda Allah. Kuma watan da za mu yi kuka ya zo, a rinka yi kuka a nemi alfarman Allah.
Sai jawabin wanda ya gudanar da wannan buki, Sheikh Dr. Aliyu Zainal Abidin, inda ya nuna farin cikinsa da godiya ga dukkan waɗanda suka samu halartar bikin da ma waɗanda suke da niyya ba su samu daman halarta ba.
A farko muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu izini mu sake halartar maulidi a wannan zawiya a rana irin ta yau. Da Allah bai ga dama ba, da yanzu haka na ruwan sama, da kowa na ɗakinsa. So muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Godiya na biyu, muna sake miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da muka tsinci kanmu a cikin wannan da'ira ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin ba kowa yake son manzon Allah ba sai wanda Allah ya so shi. In ka tsinci kanka a wannan da'ira, to Allah ne ya so ka, kuma ba iyawanka ba ne.
Ga wani yaro wanda yake da baiwa da kirarin manzon Allah.
إلى ربنا قدوة المكتوم ولاتم المحمدي مولانا أحمد التجاني. Wai maza abun labari kace sandan girma wanda ka fi gaban zunguri sai nuni an gaishe ka gadar bayan zuwa Allahu.
Malam Usman Mai Guduma ba a bar shi a baya ba.
Wannan ba ranar karatu ba ne, ranar farin ciki ne. Wallahi ranar farin ciki ne, ni jika ne a gidan Shehu. Ubana director ya yi magana, sai na ga shi ne ma mai guduman ase. Ba ku mai kabbara ba. Na ce director ya zo mai guduma yau. To saboda haka yan uwa, ni ina ga bai kamata, director ya bani dama cewa in zo in gaisa da mutane ne ba karatu ba. Kuma ya ce min zan yi karatu, na ce wannan gida yau ba na karatu ba ne, an gayyaci baki, bai kamata in yi karatu ba. Domin na ga director ya fita da guduman gaba ɗaya, to ni bai kamata in ce komai ba. Annabi Muhammadu.
Sai jawabin Sharif Adam.
Hausawa kan ce idan aka ci kasuwa gida ake dawowa. Sannan kuma kowa ya san idan ya je kasuwa to ya san abin da ya kai shi. Imma ya siya ya samu riba, imma kuma ya faɗi.
Masu kallonmu, iyakacin abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin. Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Ƙungiyar Hamas ta Falastinawa, wadda ita da Hezbollah ke samun goyon bayan Iran, ta jajanta wa Hezbollah rasuwar jagoranta Hassan Nasrallah. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar da ke Gaza ta fitar, ta ce tana alhinin rasuwar shugaban na Hezbollah, sannan ta ce tana tare da 'yan ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon. Yayin da aka kwashe tsawon 10 shekaru ana yaƙi tsakanin Isra'ila da Hezbollah, na baya-bayan nan ya faru ne bayan harin da Hamas ta ƙaddamar cikin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban bara, tare da kisan kusan mutum 1,200. Faɗa tsakanin Hezbollah da Isra'ila ya fara ne a ranar 8 ga watan Oktoban shekarar 2023, kwana guda bayan harin na Hamas. Hezbollah ta riƙa harba rokoki zuwa cikin Isra'ila domin nuna goyon bayanta ga Falasɗinawa. Kuma ta alƙawarta ci gaba da hakan har sai an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin Gaza. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin in yi sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya naɗa majalisar gudanarwar hukumar raya yankin Arewa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta musanta zargin shirya garkuwa da mutane a Abuja. Sanatoci sun haɗa kai ga 'yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomi. Gwamnatin jihar Kano ta jajanta wa iyalan 'yan sandan da suka rasu a hatsarin mota hanyar Zaria zuwa Kano. Hamas ta taya Hezbollah alhinin mutuwar Nasrallah. Ƙarshen labarin na yau kenan, a madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta muku, Rabi'atu Lawal Adam, nake ce da ku ma'assalam.